Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Wabisatu bin Ma'bad. Wannan shine tarihin Wabisatu dan Ma'bad. Qadima Rasulullahi sana 9. Shi ya gabata ga manzo Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi da shekara 9. Ma asharatu min qaumihi, tare da mutum 10 daga mutanensa. Ko ya zo wurin manzo Allah lokacin hijira da shekara 9 tare da mutum 10 daga mutanensa. Fa aslamu, sai suka musulunta. Wa kana radiyallahu anhu qari'an bakka'an. Yadda Allah tabbata gare shi ya kasance idan yana karanta Qur'ani yana zubar da hawaye saboda abubuwan da yake tunawa na cikin Alƙur'ani. Shine ana so idan kana karanta Qur'ani ya zama kana tadabburi a ciki. Idan aka ce zalikal kitabu la raiba fi, ka ji Qur'ani ba kokonto a cikin shi, ya cika cibcib ba komai, a shine mafi cika a cikin littattafai, shine littafin da shine la raiba fihi, ba kokonto a ciki dukkan abin da za a faɗan ma. Sakana al-riqa bi fatihi ra qaryatin bisham, ya zauna ne a wata alƙarya a Sham wacce ake ce mata Arriqa. Wa mata biha, ya rasu a cikinta. Wa dufina inda manarati jami'aha, sannan an binne shi a kusa da inda manarar wurin take. Walahu min al-umri 90 sana, shi ya kasance lokacin shi yana ɗan shekara 60 yayi wafati.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.